Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ashe haka kika iya dafa indomi? Gaskiya ban san cewa wannan indomi mai ɗanɗanon kaza haka take da daɗi ba. Ga kuma dahir kuri kin baza mata. Rawun na biyu kenan.
Yanzu dai ciki ya ɗauka ko?
Ciki ya ɗauka.
Haka ake. Yanzu abin da za a yi. Tunda dai ka ci abinci ka ƙoshi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yawwa. Sai ka tashi ka lallaɓa ka tafi gida.
Anya. A wannan daren anya ku zan iya tafiya gida, bestie?
Kai? A'a Alhaji. Ka san komai zan iya amince maka da shi. Ka san kai nawa ne a lamarin ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma gaskiya ba zan iya lamuncewa ka kwana a cikin gidana ba. Saboda duk inda mace da namiji suka keɓe, na ukunsu shaiɗan ne. Alhajin da kake gani a haka, wani mummunan alaƙa bai taɓa shiga tsakanina da wani ba. Ba harkata ba ce, ba na wannan sabgas, ba na wannan rayuwar. Ban yarda da 'yan ɗauke-ɗauke na shi ma saboda na samu na sa abu a cikina nake yin haka. Abokanan nan nawa da kake gani baby, abin da ya sa mu'amala na ta yi tsauri tsakanina da su ba komai ba ne. Saboda su ma kusan yanayi na ɗaya da yanayin su ɗaya da ni. Ba maneman mata ba ne. Ni kuma harkan banza dama ni kuma ba nawa ba ne. Na ɗauke su wa'annan suna mun kallon tamkar namiji, ni ma ina musu kallon tamkar mata, haka muke wa juna. Ba ni da wani mummunan alaƙa da su, shi yasa muke tattare da su tamkar ƴan uwa. Idan na amince maka kwana a cikin gidana, gaskiya ban kyauta wa kaina ba. Kuma ka gan ni nan ina wa kaina fatan a koda yaushe in mutu a cikin tsarki in je na haɗu da mahaliccina. Kaga bai yiwuwa in sha wahalar duniya, in zo in sha wahalar lahira. Ina da tabbacin cewa na kwanta dama zan samu rabauta wurin Ubangijina. Gaskiya ba zan iya je maka kwana cikin gidana ba.
Gaskiya bestie, biki taɓa burge ni ba irin yau, na yi mamaki. Kuma alal haƙiƙa ni kaina dama a zamantakewa ta da ke na ɗan lura da wani abubuwa. Shi ne ma dalilin da ya sa har na samu dama nake iya rayuwa tare da ke. So ina mai tabbatar miki da cewa ni kaina ko da za mu zauna da ke wuri da insha Allah abin da ake tunanin mummuna ba zai faru tsakaninmu ba. Sai dai kawai ɓacin rai ya sa ni ina shirin aikata kuskure wanda kuma dama cewa akai kada mu kusanci juna ɗin. Bi iznillahi za a wayi gari ke ma kin daina ɗaukan abin kowa, za ki ci gaba da rayuwa irin yadda kowa yake rayuwa cikin aminci. Akwai sabon tunani da nake da shi a kanki kuma insha Allah zai tabbata. Bestie, wai ya sunan ki na gaskiya ne?
La, ban taɓa gaya maka sunana ba ko? Sunana Sadiqa.
Eh, gaskiya kenan. Allah sarki.
Hello Hajiya.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, na gaji. In nayi magana a ce mutum bai da kunya. Ɗanki so yake ya kashe ni? Baƙin cikin yau daban na gobe daban? Ba zan iya ba, na gaji.
Kamanya?
Ɗanki tun safe ya sa ƙafa ba cikin gidan nan. Gashi yanzu ƙarfe 3 na dare ya tafi ya banni cikin kunci da damuwa. An ɗauke wuta tun safe. Bai san halin da mutum yake ciki ba. Yana can yana yawo yana gantali da 'yan iska karuwai a titi. To ba zan iya ba, na gaji. Da na san haka halin ɗanki yake da ban aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kira shi a waya, wayarsa ta shiga, kun yi magana ko kuwa?
Eh, na gaji, na gaji, ba zan iya ba. Kawai ya zo ya sauwaƙe min. Ya zo ya sauwaƙe min ƙarfe 3n dare. Duk namiji na gari yana cikin gidansa a killace yana zaune. Amma wannan ƙarfe 3n dare yana yawo a titi.
To kina ji? Ki yi haƙuri. Duk abin da baka gani ba, baka yanke hukunci a kansa. Kin gane? Kalmar ta yi tsauri. Kalmar ta yi tsauri ki ce wai yana neman mata, ba kama shi kika tabbatar ba, amma ki bari in Allah dawo da shi ya zo za mu zauna da shi za mu yi magana, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Zan kira shi yanzu a waya.
Yawwa. Kawai ni a yi ta ta ƙare. Yawwa, gwara kawai ni a raba auren nan, ba zan iya ba, na gaji. Ba zan iya zama da shi ba. Ai duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, wallahi shi ma ba zai rintsa ba. Mu zuba mu gani.
Haba kakana, haba kakana, saboda Allah da Annabi wace irin rayuwa ce wannan? Kake so ka sa kanka a ce ka bar gidanka ƙarfe 3n dare baka dawo ba, wai kuma kalmar kana wajen karuwa. Wani irin zance ne wannan saboda Allah da Annabi? Duk matan duniya ka rasa wacce zaka nema sai karuwa, me ya kai ka gidan karuwa?
Ja, ki yi haƙuri. Amma ni ba kun karuwa na je ba gaskiya. Kawai dai tunda ita ranta a ɓace yake, tana da damar da za ta faɗi duk abin da take son ta faɗa saboda tana jin haushi. Kuma dama ita idan ta yi fushi kowace irin kalma tana iya yaɓa kowa. Ni ma wata ran karuwan za ta ce da ni. Inda take gaya wa mata, ni ma za ta iya gaya min. Ki yi haƙuri. Ni kawai gidan ne ya mun zafi. Na ɗan tafi neman mafaka. To in dai da na je ɗin dai gaskiya dai ban dai yi miki bayani ba ne kawai, amma dai gaskiya ba irin abin da ake tunani ba ne. Alhamdulillah, ki gode wa Allah, ni Allah ya tsare ni bana daga cikin masu aikata irin waɗannan abubuwan da ake tunani da take zargina da su.
To, amma dai na sani in masifa ta yi masifa namiji yana barin gidansa ya tafi wani waje, amma duk inda za ka je, ai nan za ka zo, nan ne inda za ka samu kwanciyar hankali. Ba ka tunanin mazan unguwa za su fara canja ma kallo, su fara canja maka suna? Duk namijin arziki ƙarfe 10 zuwa 11 ya dawo cikin gidansa, amma a ce ƙarfe 3, sama da ƙarfe 3 sannan za ka dawo ka shiga cikin gidanka, ai sai a maka wata fassara ta daban. Dan Allah dan Annabi a gyara. Tun da ta kira ni a waya har yanzu ido na zafi yake min. Tun lokacin ban koma bacci ba, haka na kwana tun gurgur. Me daɗin wannan abun?
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, in Allah ya yarda duk koma menene ina yi miki bayani a gaba. Amma dai ita haka take, duk wanda ta kula ni sunanta kenan a gurinta.
Subhanallah.
In dai mace ta kula ni sunanta karuwa. Ko a ina take duk mutuncinta ko limamiya ce.
Allah kiyaye gaba.
Amin amin.
A'a, ikon Allah. Ƙaddara. Namiji da kwancacce.
Shi Kibo lafiya ya aje ni a nan ne kuma shiru ya ƙi zuwa. Dan fa ban fiye son zama irin area haka dry ba. Wallahi in ya jima yanzu zan yi saɓa. Ah, yawwa.
Ah, kai, Bobo.
Kibo.
Bobo, ya ake ciki ne?
Ai ina ta jira na ce lafiya, dan ni wannan kiran naka fa.
Wallahi talla na gaya ma ai harka ce ta samu fa.
Ah, wani mage ka san wani ne.
Wani mage? Wai yarinyar nan ta fara kawo maza gidan nan?
Kai, wace yarinyar?
Ah, bestie mana.
Besti?
Eh.
Aha, ba kiwo hira kake.
To alhajin nan, ina alhajin nan?
Eh.
Jiya a gidanta ya kwana.
Bestin wai?
Besti mana, ga shaida nan. Ga shaida nan.
Gaskiya ne, a bayan layin mai ajiye motarsa, domin da idanuwana na ga shigarsa.
Kai kibo, ban yadda ba. Kai fa ka san Besti yar amana ce, kuma harkar nan mun yi da wajewa, mu duk shiriritar da za a yi ba mu wannan layin.
Na sani.
Mun ce mu ma mun yi wa kanmu iyaka, ba mu ba harkar mata, don haka ita ma ba ruwanta da maza. Ko ka manta ne?
Shine abin da ma
To ya za a yi Besti ta shigo mana? Ka san fa in aka shigo da wannan harkar gaba ɗaya fa mun zama nama, harka ta lalace.
Tabbas. To yanzu ka san me ya kamata mu yi? Zuwa za ka yi ka dake ruwan cikin ta ka ji yaya. Idan har an tabbatar da haka, to ba mu ba ta, ba wa ta yi nan mi nan kawai.
Eh to kai ma ka yi magana, amma fa gaskiya in Besti ta zo mana da wannan sabgar fa sai mun kwikuya mata.
A dole ne, dole ne.
Saboda ta wargaza mana tafiya. Kai ka tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne?
Gaskiya dai kam.
Gaskiya ne.
Ka gane? Akwai wata wannan wayar da kake gani fa, ni dukan kanta za a yi, zuwa za mu yi mu nemi jeboyi mu ji ya za a yi ne.
Eh to kuma haka ne ba.
Ka san kwana biyu garin ya ɗan kulle.
Kuma kada abokin mu fa ya san harkar da ake. Masa to, mun gode fa.
Eh to kai shikenan sai ya Da Allah mu gani.
Ni ina nan.
Wayar ka dan ara mu da kati?
Je ka, je ka, je ka. Abokin nawa ma.
A to banda abin ka ai da an dan ya kuce shi ko yaya.
Abokin Je mu ta wajen jeboy, mu ta wajen jeboy.
Ni musulma ce, kuma ke ma musulma ce. Ina so in tambaye ki tsakaninki da Allah, me alaƙar ki da mijina?
Wallahi ki yadda da ni. Tun ran da na shigo gidan nan muka samu wannan matsalan da ke, to wallahi wata alaƙa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba, ko ta kiran waya, ko ta text, ko ta wani mu'amala dai ta haɗuwa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba. Ke kanki kin sani na so shi a baya. Amma kawai da na zauna na yi tunani, na kawai na bar miki mijinki. Babu wata alaƙa tsakanina da shi yanzu.
Ta ya zan tabbatar yanzu haka ba wata alaƙa tsakaninki da shi?
Ki yarda da ni. Tun ran da na zo gidan nan muka samu matsala da ke, to wata alaƙa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba. Kin sani ba zan miki ƙarya ba.
Ok, bari ina zuwa, bari in duba wayata. Na san duk inda zan same shi, ta inda yake, sai na nemo shi.
Aikawa sanu, ɗaukawa sanu.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya kera injin shi ya nuna yadda za a yi ta.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida. To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Amin.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne? 00.
Ban gane 080.
Lambar su zan baki ai.
Namban su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
A'a. Lafiya daga ina? A? Na ce daga ina, waye baki damar shigowa wannan kaban din? Eh, me ya kawo ki cikin gidana? Daga ina ko baki magana ne, kurma ce ne?
Dama wannan abin ce mijina ke zuwa wajenta?
A'a, flashback, reverse back. Ashe ke ce? Ke ce matan nan da Allah ya bawa miji kike ta masa haka haka. Iya kanki kika zauna cikin gidanki ki dam ƴan mana jaju.
Ki dube ki. Me ya gani yake zuwa nan?
Haba Hajiya, ki fa iya bakin ki fa, in ba haka ba zan seta miki zama fa.
Mijina ya fi ƙarfin ki in jin gaya miki. Banza kawai. Me yawo a titi. Karuwa.
What? Karuwa?
Yes.
Kin san wace ce ni ke kira na da karuwa?
To me suna kin ba karuwan ba ne ke rayuwa a nan gurin?
Ki ƙara ce Zan lalata miki fuska.
An gaya miki karuwa. An gaya miki karuwa.
Wannan yarinya me take nufi ne? Kenan ta sake sa kafa ta fita daga gidan nan ba tare da izini na ba? Wannan wani irin iskanci ne da wulakanci. Yarinya, kin gama rena ni? Idan ma bana buƙatar ki a cikin gidan nan, ai hakkina ne in san ina kike zuwa. Wannan fa yayi yawa fa.
Umma.
Na?
Daman akwai wata alfarma da nake so in roƙe ki. So nake zan ɗan je gida ne, zan ɗan yi wani uzuri a can.
A'a. Kin ga ba mu yi haka da ke ba, Amina. Ke muka yi da ke, kin zo gidan nan kenan ba tafiya. Daga ɗakin nan nawa sai ɗakin Aliyu kakana. Kuma yanzu ki bijiro min da zaki tafi, wani abin aka yi miki?
A'a Umma, ko ɗaya babu abin da aka yi min. Kawai dai lokacin da zan je gidan ne na ga ya riga da yayi. Da kin ɗan yi haƙuri kin daure kin bar ni na je ɗin. Da buƙatar hakan yanzu dai a wannan lokaci.
Amina, ba ke min ƙarya. Ki gaya min tsakaninki da Allah, idan wani abin aka yi miki ki gaya min ɗau mataki a kai, amma maganar tafiyar ki gida babu ita, ban yarda da wannan tsari ba.
A'a Umma, Umma, gaskiya maganan gaskiya, na farko dai Aliyu yana da aure. Kuma hankalin shi kwata-kwata baya kaina, yana kan matarsa. Ya kasa ya fahimci irin tsananin ƙaunar da nake masa da kulawar da nake son bashi. Sannan kuma ni ba zai yiwu ni ina ƴa mace in dinga ɓata lokacina a kansa ba. Shi kuma yana can yana gina nashi iyalin. Shi yasa nake ganin kamar saboda kada zumuncin mu ya taɓu kawai a haƙura da wannan haɗin. Tunda dai Allah ya gani dai mun yi dai iya ƙoƙarin mu daga ni har ke. To Umma, kawai a yi haƙuri, kawai a haƙura.
Kina ji? Ba ni magana ɓata zumunci. Zumunci gyara shi za a yi. Aliyu dai ni na haife shi, ke kuma ‘yar uwata ce ta jini. To saboda haka ki ƙyale ni, abin da na ɗauko niyya na alkhairi wannan haɗi sai na ga na yi shi. Sai inda buzu ya ture wa naɗi. Insha Allahu ba wani abu da zai faru tsakaninki da Aliyu sai alkhairi. Daga nan za a raka ki ɗakin aurenki da Aliyu kakana ana ayyiriri na naye. Magana tafiya gida ban yarda da ita ba, ki shiru ki zuba min ido. Duk abin fa da ya zafi maganinsa Allah. Ki yi haƙuri. Ai da haƙuri aka ce da rashin sa ƙalilan ne. Ɗan takin ƙis ne. Don aka yi haƙuri kuma kowa za a yi da shi. Kin ji? Allah ya miki albarka.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Customer. Gashi nan zan je in dawo.
Tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Okay.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wani irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta? Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar. Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta bar nan ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma. To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.